Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Yau 16 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu yau: aljannatu hina tuzayyanu fi Ramadan. Aljanna lokacin da ake ƙawata ta, a jaddada shi ko a ƙara na ƙarawa a cikin watan Ramadana ne. Wato ko ana neman aljanna a wani lokaci, to a watan Ramadana lalle ne a yi ninkin ba ninkin, don lokacin ne ake daɗa fidda kyanta. Darasin ya so ya zo ƙarshe, kamata yi a farko farkon Ramadana. To amma a farkon Ramadanan can shimfiɗa muka ɗauko na rai, yaƙin rai, al'ammaratu bisu. Shi ma ba mu je ƙarshe ba, muka datse shi ganin watan zai ƙare. Alabashi ma ɗora shi daga baya. Saboda wani abu ne wancan yaƙin nafsu, yaƙin shaiɗan, amrun la budda minhu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ainihin auratha ibadahul mu'minin aljanna, ya gadarwa, ya gadar da aljanna wa bayinsa mu'minai, bima kanu ya'malun, sakamakon ayyukan da suke aikatawa. Kanshi kanshi a nan zaka je aljanna, ba za a shige ta ba sai da aiki. In ana roƙon aljanna, ana amin, ana amin, yana da kyau ka dinga duba, to ni me nake aikatawa tukuna. Domin mutane sun fira a addu'a'i, roƙon ba aikin ba. Ai ana tawassuli da ayyuka. An yi saukan Ƙur'ani da kai, alif bai kuɓuce maka ba, to yau kuma za a sauka, za a roƙi Allah a juyo a ƙara. To kai in an je an duba sai a gani, to kai zifi nawa aka yi da kai? Zai yi ma du'a'in kaɗai katara ka kuwa akwai matsaloli, banda ayyuka kuma dai na gari ma. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi Allah nadaba ibadahu, ya kwaɗaitar da bayansa ilal musara'ati lil khairati, ay rigirigin aikata ayyukan alkhairi. Waddakhara lahum ath-thawaba li yawmil ma'ad, ya aje musu ladan zuwa ranar da za a dawo. Allah fala tuzlamu nafsun shay'a, rai ba a naƙasa mata komai. Wa in kana mithqala habba, ko da daidai da ƙwaya ne, nauyin ƙwaya min khardal, ataina biha wa kafa bina hasibi. Masu ƙididdiga, masu lissafi sun kai lissafi a ce Allah. Na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kana a'laman nasi billahi wa akhwafahum lahu. Ya fi dukkan mutane sanin Allah, kuma ya fi dukkan mutane tsoron Allah. Wa aktharahum lahu ibada, kuma ya fi su bauta, hatta atahu Allahu al-yaqin, har mutuwa ta same shi. Sallallahu alaihi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yardanka wa sahabbai gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Allah ka daɗa masu aminci daɗawa. Bayan haka ‘yan uwa, ya tawasal muslimu, kullum musulmai na wasiya wa juna bittaqwa, mu ji tsoron Allah, matsaya mai abin da Allah ya ce, Mu fa bar abun da Allah ya hana fi kulli hinin. Fa kaifa bittaqwa, ya tsoron Allah fi shahri taqwa. Wata ne fa wanda Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum faqad la'allakum tattaqun. Don ku samu takawa. Ikhwatal Islam, uhanni'ukum wa nafsi, na maku murna na wa kaina murna. Wal muslimuna bi hululi shahri Ramadana, kasancewar mu muna cikin watan Ramadan. Kaga yau wasu sun mutu, ɗazun nan daga janaza muke. Kaga wanda ya je wannan, wanda ya mutu nan wannan juma'a ba da shi za a yi. In Lailatul Qadr ya wuce ya samu, in kuma bata wuce ba to kaga shi bai samu ba. Ya dai figi ko ta yagi abun da ta yaga. Mu kuma cikin ni'imar Allah da kyautar Allah ga mu a raye. Muna sa ran kila har za mu kai ƙarshen sa. Amma baɗi akwai shakka. Akwai shakka. Ƙarshen ma ana shakka amma ta baɗi tafi. Don haka ka tsaya ka yi abin da ya cancanta yau, kada ka ce sai goman ƙarshe. Kana da takarda daga Allah za ka kai goman ƙarshe? Ashe kenan kuwa kai yau ne goman ka. In baka mutu ba gujibi ne, in ba haka ba har ka shigo goma. Kuma sannan goma nan kana kallon ta kila daga bana shi kenan. Sauran watannin Ramadana sun wuce ba ka ma tuna ɗan abun da ka ƙulla. Don da menene abun an rufe shi da abun da aka rufe shi da shi. Da haka nan alal haƙiƙa muna cikin ni'ima yau ɗin nan, wani abu ne da ya kamata mu canza mu daɗa. Wa as'aluhu ta'ala, ina roƙon Allah an yaj'alahu tariqan muwassilan ila aljanna. Wannan wata ya zama mana hanya mai kai mu zuwa ga aljanna fil akhirati. Wa sabilan li'izzil muslimin. Kuma wannan wata na Ramadan ya zama wata hanya ta ɗaukakan musulunci musulmai. Wa takmini wa tamkinihim fid dunya, da ba su ragaman wannan duniyar. Wa hukka li kulli mu'minin, ya wajaba ga duk wani mumini da mumina, idza dhukiratil janna an tarjafa minhumul af'ida. In an ambaci Allah, hantar mutum ta kaɗa, jikin mutum yayi kyarma, subhanallah. Ba murna ne zalla ba, kila mutum baya ciki. Wannan shine bala'i. In duk an je aljanna kai baka je ba, me aka yi? Ka Allah shai. Wa tarta'idul fara'isu, allan ka faɗan mutum yayi kyarma. Wa tasilu dumu'ul aini ragaban laha, ido ya zubar da hawaye saboda kwaɗayin wannan aljannan, neman wannan aljannan, girmanta da ya kai girma. Wa idza dhukira na'imuha wa bahjatuha wa sururuha, in an ambato ni'imomin da ke gidan aljanna da murna walwala da take a gidan aljanna, kadu an yatiru shauqan ilaiha, su yi kamar ransu zai fita zuwa ga aljanna. Ya akhal iman, wa shahru ramadana shahrul qur'an. Watan Ramadana wata ne na Qur'ani ake ce masa ma, wata ne na karatun Qur'ani. Zan tsaya ga imami ɗaya kawai, dubi Imamu Shafi'i, ka kalli ayyukan da ke gaban shi. Shi ne shugaban makarantar da aka mata laƙabi da sunansa Shafi'iyya, wanda ta game duniya. A Ramadana yana saukan Ƙur'ani sau 60, 30 da daddare, 30 da rana. A ina muke? Aljannan da Shafi'i ke nema ita muke nema, hatta ma mu ce muke ci sahabbai. Gaskiya ne sahabbai. Da Allah kila wani ya Taɓa gaya maka ba a saukar Qur'ani saboda kwana 3, je aka gaya maka. Ka ƙara yin gaba a cikin hadisai, za ka samu akwai masu sauka kullum. In kana so a cikin sahaba ya kawo maka shine Usmanu dan Affan radiyallahu anhu. Su tabi'ai ga Abu Aliya, wanda kowane su zaka nemo da yawan su, ba a magana wanda suka haura su je su dawo. Ko a ƙasar Hausa akwai mai sauka ya juyo. Kakan ji ana cewa akwai wata tsangaya mai 80. Tsangaya ce ta mai 80. Shi tun da ita so yadda ya haɗa lokacin da haɗa Ƙur'ani a kullum sai ya sauka ya ƙaro da izu 20. In ya je in ya sauka in ya ja ya zai ɗauko daga ba ya sako, in ya sako ɗin ya koma sai ya ƙaro da 80. Ya sake ce da 20 kai. Don haka ka ce masa ainihin makarantar mai 80. Kasan ku ana karatu a makarantar duk an kashe komai, duk an baje komai, ƙarere sun shigo, shaiɗan ya shigo ta cikin musulunci da wajen musulunci, ya bi ya damalmala addinin. Wanda ba su san bambancin damansu da hagunsu ba suke shiga cikin musulunci suke faɗin abin da suka ga dama. Da haka an fatattaka dukkan komai, an juya dukkan komai, ka rasa ma wajen ina za ka kama. Ta baki wani bawan Allah jiya. Malam, kama littafi kawai. Kama alƙur'ani, kama sunnan manzon Allah. Idan suka yi maka duhu, kalli rayuwar sahabbai, kalli rayuwar tabi'ai, kalli rayuwar tabi'i tabi'ai, amma kada ka kalli rayuwar mutanen duniya yau. Kada ka kalli rayuwar malaman wannan duniyan yau, wani na hawa mota kaza, ko wani na shiga gida iri kaza, ko wani na da mata masu kama da kaza. Ko ka ƙyale wannan. Ka kalli na wancan sahabbai, a lallaba a samu a rabu da wannan gidan na bala'i. Saboda haka nan watan Ramadana wata ne na Ƙur'ani. Na mutane na Ƙur'ani, sauka dare da rana, dare da rana, dare da rana. To in ba mutum ba, in ba wanda zaka taɓa samun mutum ana cikin sallah ya fushi ya fita. Ce ana sallah ga ka fushi ka fita, ce ikon Allah. Aljununu funun. Ina jin ko banki ka shiga layi saura mutum 5 ana yin fushi. Kuma ƙarshen ta an ce muku a kwanakin jiya, kwanakin baya 2,000 ne kan ka zo, dama an gaya ma don kada za a baka 2,000 ka dinga faɗa. Jama'a, wanda zai zauna a layi ya zauna a layi, wanda ko ba zai zauna, wanda kuma in zai tafi tafi, amma ko ka bi layi ka kai 2,000 ne. Je to ya za a yi ba komai, ba da karɓi 2,000 kuma kuɗin ka ne. Ballan sana wannan aljanna taka ce? Ina ba kai ka ajiye ta ba. Sunan ta kaje karantawa kai, ai mai ita ne ya aiko maka ce zai baka an ka tsaya. Ashe ko dole kai ladabi. Wa shahru ramadana shahrul qur'an wa shahru siyam wa shahru tataqawwa fihi nufus. Wata ne rayuka kan daɗa ƙarfi a ciki, kaga bayan an mata yaƙi. A ala fi'lil khairati wal ihsani, bayan mutum ko ya san wacce ce wannan ran, sannan ya yi mata abin da ya take ta irin take wanda ya cancance ta, lokacin zai iya sarrafa ta a irin wannan Ramadan ɗin ya samu daman aiki. Yusari'ul mu'minuna fihi ila magfiratin min rabbihim wa janna 'arduha as-samawati wal arda, aljanna faɗin ta sama da ƙasa, sammai da ƙasai kenan. Wato faɗinta a ƙasa ne, ba san tsawonta ba. Abun a ce a saukar da sama ƙasan nan a miƙe ta, ɗauko ta ƙasa, a ɗauko ta ƙasa a jera su, a ɗauko sama ta wacce saman a jera su ta zama guda 14 kenan ko? To shi ne faɗin aljanna. Wannan ko shi ne na mutum ɗaya, wallahi aljannan nan amru la yutasawwar. Amru la yutasawwar. Sai dai kawai da yake abin da zaka ce kawai in canza ma uslubi da yake kai ne ce kaga roƙi Allah ya kai mu ciki kawai. Duk ma yadda za a yi ma ƙirga a can.
Ko fuloti aka ce za a baka fuloti a nan. Ai ka ce a bani. To kaga tsawon kallo ma kawai ya ishe ka aljanna. To kila ya za ka ce a ana ba da dama a kewaya ta, ni zan so in ga iya faɗinta. Ina son in ga iya tsawon aljanna ce za ka gani kana so. Tunda duk abin da kake so aljanna za a yi ma. Wannan ko kaɗai ya sa ka so aljanna, ka ce kana son ka ga faɗin kawai ko baka sha ruwa ciki ba. Kai wanda dai a sha ruwan ku. Wanda dai a sha ruwa ce ka shiga ciki baka sha ruwa ba, ka ga faɗinta kawai da tsawonta. Wannan sai dai in mafarki ne. To kuma mafarki ne la tasawwaru, ba ka iya mafarkin sai abin da ka taɓa gani, abin da zai iya surantuwa. Wannan baya surantuwa. Saboda haka nan wannan wata ainihin na rige-rige ne, wannan a yi rige-rige, a yi gasa, a nan ne ake yin gasa. Albisharatu lil mu'minina bil jannati haqqun. Bishara da Allah yi wa mu'minai da aljanna gaskiya ne. Bishara da annabi yi wa mu'minai da aljanna gaskiya ne. Daga kullum sai muna jaddadawa cikin aqidanmu, ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun. Duk tahiyar duniya sai mun karanta wannan. Wa anwa'un na'ibi la tuhaddu wa la tusaf. Nau'in ni'imomi da ke ciki ba su ƙididdigowa, ba su siffatuwa, sai dai kawai abin da ka ji. Allah da kansa cewa ice wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kai bishara wa masu imani, amma fa da aiki da gari, da aiki mai kyau, da son wuraren addini. Yau baka gani ba a ce baka juma'a sukutun kuma ranan watan Ramadana, a ce 12 za ta yi mutum zai shiga masallaci ya samu wurin zama. Kai da magana. Ai da a ce in ka kawo yanzu zai ce to komai girman masallaci dai sai dai ka zauna a ƙarshe wurin ɗan ƙarshe. Amma ina imani, ina takawa. A watan Ramadan baka iya yankewa daga shagonka ba, baka iya yankewa daga majalisar hirarka ba, baka iya yankewa daga wurin aikinka ba, ka zo ɗakin Allah ka nemi kusanta ga Allah ko da na wannan watan kawai. Ka kasa, hai, akwai ku rabo? Kullama ruziqu minha min thamara, duk lokacin da aka ciyar da su abinci na 'ya'yan itatuwa rizqa, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. ‘Yan bishiyoyin su ga bishiyoyi ce wa'annan bishiyoyin ɗazu ne, a ce a ko ci kama su kai da juna, amma ba iri ɗaya ne ba. Wa utu bihi mutashabih, bishiya mai kama ɗaya amma ‘ya'yan kuma daban-daban. Walhum fiha azwajun mutahhara, ga mata tsarkaka a gidan aljannan nan, kullun a turare suke, guminsu in suka yi gumi ƙanshi yake, ba maganan ka ji tsami daga gare ta, balle mura, balle balle, ko ina ƙanshi ne. To abu da aljanna, taɓon gidan aljanna, yashin gidan aljanna ma ƙanshi yake yi. Mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma in an je can nan za a dawwama, babu tsufa, babu canjin wuri. Ikhwatal iman, yan uwa a imani, wa idza kana alhadithu aljannati yatibu fi kulli hin, in maganan aljanna na da daɗi a koyaushe, fa huwa fi shahr siyam yatibu akthar wa akthar. Limaza? Mai isa a wannan wata zai fi daɗi? Wa hunaka waqafatun, akwai bayanai. Wannan duka shimfiɗa ne akan bayanin aljanna, matsayinta, abubuwa da ke ciki, bayani na zuwa, ayyukan da za su kai mutum wannan aljanna, in ma ba su ƙare ba a wannan satin, ma ɗora su in dama ta bayar sati mai zuwa.
Wa tadhkirun bituruqi ilaiha. Na ɗaya dai, li'anna fi shahri ramadana yuzayyinu Allahu jannatahu kulla yawm. A kullun gyara aljannan nan ake. Yanzu ko wuri ka shiga ciki irin sababbin wurin nan wanda da ganin alama akwai babban aiki, ga katafila can na rusa itatuwa, ga ainihin can ana ta haƙe-haƙe, ga can ana sauke dutse, ga can ana zube kwano, ga nan masu gini sun yi nisa, ga nan masu kaza, ka ce kai wurin da akwai magana. To haka aljanna, amma ita an gama ginawa ana daɗa kallon me za a ƙara mata, a ƙara irin wannan fitilan, a ƙara irin wancan esin, a ƙara irin wancan abin nan ɗin, a yaye wancan kafet ɗin ba ta yi ba, a ɗauko wata asa, a ƙara iri, ko a ce kafet ɗin ta sake da kanta. Da tana kala kaza, ce zama kala kaza, eh maza zama kala kaza, zama kala kaza, a jona mata abin da zai canza ta tana zama kala kala. Ana ƙara ƙawatawa, ana ƙara gyaggyarawa a watan Ramadan. Shi isa masu hankali suke daɗa yin aiki a watan Ramadan. Nan ko Hausan yara mun yi ai babu laifi. A watan Ramadan masu aiki ke daɗa haukacewa. Eh, amma Hausan yara ce. Ce dai ta yi kama. A lokacin mutum zai ruɗe, ya daɗa sadaka, ya daɗa ibada, ya daɗa waƙafi, ya daɗa, ya daɗa. In akwai wani abu da kake so ka ƙuncina, ka ga a wannan watan Ramadana ka ƙuncina shi, ko za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Inda rabo ka ƙuncina na bana, na baɗi ma ka sake daɗawa, ka daɗa ƙuncinawa, duk suna nan. An tara ma kayanka. Wa yaqulu yushiku ibadiyas salihun. Allah na faɗawa ainihin aljannan, lokaci ya yi kusa wa bayina na gari mazansu da mata, an yulqu anhumul ma'una, a sauke musu aiki, wal adha, da nauyi da zafin nan, tun lokaci ya yi a sauke shi. Thumma yasiru ilayki. Ana Allah na dubawa, kai ka ce ana dubawa, yana ciki yana magana da aljanna, lokaci ya yi kusa, saura yan kwanuka kaɗan za a turo miki bayina, suna can yanzu suna aiki. Ana nan cikin zafi, mutumin da ya zauna wannan zafi bai dame shi ba, wannan menene bai dame shi ba, in ma ya dame ka to ya za ka yi? Wani an kai shi kabari yanzu an binne, ko ɗan ƙofa ba bar masa ba. Wanda suka je janaza Allah Allah suke a gama mutu ibar wurin. Eh, inda kake tsaye zuwa ka cire takalmi wannan ka ɗan kwatanta karrama su ma sai ka gani na nema ya faskara ce to Allah amma lura ba zan iya taka ba zafi. Fa ya baghi alkhair aqbil, mai neman alheri runtumo rugo. Wa Ahlus sunna wal jama'a yu'minuna bi anna al jannata haqqun wa an nar haqq. Ahlus sunna wal jama'a sun haɗu akan aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. Wa ya'taqiduna anna al jannata wan nara makhluqatani wa mawjudatani al'ana. Suna da imanin aljannan nan da wutan nan sun halitta su. Uiddat. Aljannan nan tana nan an da take. Wutaccen tana nan an da take, an halicce su. Duka Ahlus sunna sun yi imani da wannan, walam yashadda an zalika illa ba'd al-mubtadi'a. Sai irin jahamawa. Jahamawa da mabiyansu irin su mu'tazilawa, irin su wane ne, to wayannan firak su ne suke ganin a wurin su ba a halicci aljanna ba tukuna. Amma alqur'ani an ce mana tana nan a halicci, illa watan Ramadan ne ake ƙara buɗa ta, a gaggame ke ciki, a daɗa ƙawata na ƙawatawa, a fesa na fesawa, a canza na canzawa, a daɗa na daɗawa, kullun daɗa ƙawatar da ita ake. Wannan na ɗaya kenan watan Ramadan da yasa kuke ganin ana ta yawan ibada, don wasu mafi yawanci suna ta ibadan nan ne kamar ra'aytun nas. Don da wannan na azumi, wancan ma na azumi, wannan ma na sallah, wannan ma na karatu Qur'ani, wannan ma ɗauki kaza, ta kamai mai bai san me yake nema ba. Can wancan ya tsinka ya leƙi can ya ga ana samun kuɗi, zai ruga wajen neman kuɗin. Na biyu, wa yu'minuna kadhalika anna man mata qamat qiyamatuhu.
Ahlus sunna wal jama'a sun haɗu kan duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tashi. Daga inda mutum ya mutu yana ɗayan wuraren nan, imma aljanna wa imma wuta, ko da ba da jikinsa ba, ni'iman aljanna na fesansa, ni'ima azabar wuta na fesansa. Thumma urida alaihi maq'adahu min aljanna, ana nono masa wurin zamansa aljanna aw nar. Fi sahihai, hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Yace lallai annabi ya ce inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'adahu bil ghadati wal ashi. Da yanku in ya mutu ana bijiro masa da mazauninsa da safe da mazauninsa da yamma. Wato kullum in zamani ya yi tafiya sai ka ce, oh, sadakallah. Yanzu kaga in akwai wani abu wanda mutum zai abin za ga kila an nuno ma TV ga aljanna ka, ga gidanka na aljanna, ga gidajenka, ga wane ne a nunnuna ma, a nunnuna matanka, ga ma'aikatan da suke zauna gidan, ga masu maka wanke-wanke, ga masu maka guga, ga masu maka kaza, ana ta nuna ma har ka shagala da su. Sai ce to yi kwanta ka huta sai dai an tada kiyama. Yamma na yi wancan da safe za a sake nuno maka wa'annan. Kenan zaman kabarin ma wurin yan aljanna ba wahala. Tunda kullum zaka kalli wannan. Sai dai kullum in an ce za a rufe ka ce to Allah ka tada kiyama. Allah ka tada kiyama. Wannan guri da nake kallo in koma wannan wurin ga nan dai ƙanshin na fesan mutum na bulo mutum, ni'imar tana bulo mutum, ƙoshin ciki na samun mutum ko da bai ci bai sha ba, ni'ima ta walwala da ciki na samun mutum, amma yana cewa Allah ka tada kiyama. Na ga gidana, na ga ma'aikata na, yanzu in ran da na je aljanna kaga ga waccar mata mata ta ce, ga wa'ancan kuyan gina ne, ga wa'annan ma'aikata na ne, ga wa'annan su ne masu dafa min kaza, ga irin kayan da za mu dinga sawa, ga irin kaza, ga irin kaza, abinci ga irin nau'insa, ga wurin irin yadda ake cin abinci a wurin ɗin, ga kaza. Mutum ya kalla, ya ta kallo, ya ta kallo, ya ta kallo. To kallo na tsakiya na kabari, na ƙarshe kuma na can lahira. Amma a nan duniya ba komai, shirme ne, kana ɓata wa kanka lokaci a cikin waya. Ebo wannan kalle kalle, wannan kwaran kwacin, wannan ya rage ma imani, wannan ya tasgara maka imani, wannan shagalantar da kai da kaza. Ko alal akalli bai ma komai ba, ya ɗauke maka lokaci daga abun da zai baka amfani. In kana min ahlil janna fa min ahlil janna, wa in kana min ahlin nar fa min ahlin nar. In dan aljanna aljanna, in dan wuta wuta. Fa yuqalu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawmal qiyamah. Kai ka ce wannan fim ɗin aka sa maka zuwa ƙarshe, in za a ce a tsaya, to wannan ƙarshen abun da Allah ya kaddaro za a nuna maka kenan. Yanzu kai wurin zaman ka kenan, kuma sai Allah ya tada, sai ran da Allah ya tada kai, sai ran da Allah ya kawo ka gidan aljanna, sai an jima shi kenan Paulo ya mutu. Kuma sai da yamma, da yamma ma a sake nunawa, da wannan ma a sake ana ce maka gaskiya ne, ba fa mafarki kake ba, da gaske ne wannan, amma ka zauna na akwai danginka, duniya ba ta ƙare ba, za ta ƙare amma ba ta ƙare ba har yanzu. Amma ka gan ɗayan ne, kaga ba a faɗinsa, aljanna kawai za a faɗi, sai a bar ɗaya. Ya zo cikin Musnad da ma waninsa min hadisi al-Barra bin Azib radiyallahu anhu qala, ya ce kharajna ma rasulillah, wataran mun fita da annabi wata janaza ta wani mutum daga cikin Ansarawa. Aka kawo labarin hadisin, sai dai hadisin a can yana da tsawo. Lokacin da an gama mutum tambaya, ya ci tambaya, ya an kaɗa shi, an tsuranta shi. Yana cikin haka yana cewa subhanallah, ko ina ya girgiza. Fa yunadil munadi minas sama. Ana cikin haka mala'ikun nan sai ga kira daga sama. An sadaka abdi, bawa na yi gaskiya, duk su tsaya. Da mai tambaya, da mai rubutawa, da mai lalubowa, da mai menene. Fa afrishuhu min aljanna, kai masa shimfida daga aljanna.
Haba, lokacin nan za a ta bu a kwaso katifu, a ebo mayafai, ba za a kai shi aljanna ba. A ebo duk abin da mutum yake buƙata na shimfiɗa daga gidan aljanna. Wa albisuhu min aljanna, ai ku kawo masa tufafi ma daga aljanna. Mayafai, tufa irin wanda kake son sha'awa da shi kake mai dusa ɗebo. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗa masa wata ƙofa zuwa aljanna inda fayatihi min rauhiha, ƙanshin aljannan ya dinga bulo masa da abincinta, wa tsibiha, da ainihin ƙanshinta. Imamu Ahmad fitar da wannan hadisi. A gurguje dai abu na abun bayani na uku, wa yuminuna bal yughbatuna man basharahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bil janna. Mana wa'anda annabi wasu bishara da aljanna sun yi imani, mu ma mun yi imani. Hatta ana gasan su yadda aka yi musu bishara da aljanna, mu ma Allah ka ba mu aljanna. Ko da mu bisharar mu ba za mu same ta ba, ba za mu ji ta ba, ko an yi ma bisharar baka sani ba, tunda annabi baya nan mai kawo saƙon. Bal ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qusuran fil janna, dan a ce maka maganan gaskiya ce. Hisa ai kaga sharaɗin idan mutum zai shiga musulunci. Bayan an gama da ɓangaren Allah, in aka dawo kan ɓangaren Annabi Muhammadu, za a ce wa mutumin da zai yi musulunci, a ce masa za ka gaskata duk abin da annabi ya ba da labari? Ya ce, eh, zan gaskata. To, za ka bar duk abin da ya hana? Ce zan iya, na ma bari. Za ka aikata duk abin da ya saka? Ce eh. Yanzu ba za ka yi komai ba sai yadda annabi ya tsara ma? Eh. In baka sani ba za ka yi tambaya? Ce eh. Hudun nan ya haɗa su, to shine mutum zai zama musulmi. Amma ba zai aiki da ɗaya daga hudun nan ba, shi kafiri ne. Saboda haka nan kaga raƙamul awwal a can kenan, na farko gaskata duk abun da annabi ya faɗi. Idan mutum ya yi shakkan waɗannan ‘yan aljannan da annabi ya ba mu labari a aljanna, ya yi shakkan waɗannan gidajen da annabi ya ba da labari har an ba wa wasu waɗannan gidajen, ya kafirta. Sai ko ya daɗa jaddada imaninsa. In aka faɗakar da shi ya ƙi ji, to shikenan wannan ya bar musulunci, ko mai sallarsa da azuminsa ba za su yi masa amfani ba. Saboda haka nan hadisi ya zo daga mai ike da suna mai magana ainihin da aka ayyana sahabbai wanda aka musu bishara da aljanna. Annabi ya gani, bal ra'a Rasulullah qusuran, annabi ya ga wasu gidaje fil jannati li'ayanin min sahaba. Wa ala sabilil misal, a taƙaice bisa buga misali, lal hasar, ba za a ce su kaɗai ne ba, a'a, za a samu misali ɗaya daga namiji, misali ɗaya daga mace. Aktafi bi namudhajin wahidin lirrijali wa akhara lin nisa. Fa qasar Umar, ga gidan Umar wanda annabi ya gani. Ya zo a cikin ingantaccen hadisi Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhuma, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dakhaltul jannata fara'aitu fiha qasran wa dara. Na shiga aljanna na ga irin wani bene, irin wani gida. An kewaye shi dar, ga fili a gidan. Fakultu liman haza? Wannan kuma nawaye? Faƙila li rajulin min Quraish. Wannan gidan wani mutum ne daga Quraishawa. Aka ce min kai a taƙaice ma dai gida ne na Umar. Hala masu bashi labari ma ba su san shi ne ba. Fa'arattu an adkhula, sai na nemi in shiga. Fa zakartu ghayratahu, na tuna kishinsa. Kaga a ciki akwai matansa na ciki.
Tunda an riga an tanada. Matansa na hurul in duk suna ciki. Masu masa hidima duk suna ciki. Kayansa duk na ciki. A ce mutum ya shiga maka gida ga iyali ga kowa da kowa a ciki. Ya so ya shiga ga irin tsarin gidan, ya ga irin 'yan cikin gidan, sai na tuna Umar. Na Umaru ne ce, mu rufa kai na asiri. Fa baka Umar. Umar ya fashe da kuka yana cewa ai ma'ana ya Rasulallahi a kanka kuma zan yi kishi, in rasa wanda zan yi kishi a kansa sai kai. Amma Khadija, wannan gidan Umar kenan, namiji dama guda ɗaya. Amma Khadija radiyallahu anha fal bisharatu laha bi baitin fil janna, an mata bishara da gida a aljanna. Wannan wanda ya zo da bishara, ata biha Jibrilu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ma'ahu salamu min rabbiha. Abu biyu, an mata bishara da gida da kuma gaisuwa daga Ubangiji. So Khadija kenan, Allah ya yarda. Aka turo Jibrilu musamman, Allah da yake cewar a gaida masa da matan manzon Allah Khadija. Sannan kuma ya isar da bishara, an mata bishara da gidan zinari. Kama fi sahihin Bukhari. Hadhihi Khadija, hambati sin kenan. Ga Khadija nan, kada atat ma'aha ina'un, ta zo da wani to kwano za a ce, ko koko ko plate ko waye. Ta zo dai da wani abu gashi nan kula kula ba kula ba, gashi nan kwano kwano ba kwano ba, na musamman fihi idan, amma miya ce a ciki, au ta'amun ko kuma abinci ne a ciki, au sharabu. Wato kenan Jibrilu ma bai san mai a ciki ba. Shi dai Allah ya aiko shi kafin tarhe da ta taso daga gida za ta zo ta samu manzon Allah, kila ko daga ɗaki ta fito kafin ɗaki. Sannan Jibril ya maza ce ga Khadija nan tana riƙe da wani abu kwano kwano, tangara tangara, gashi nan dai kula kula, abinci ne a ciki, kila miya ta yau maka ta musamman, kila wani abin sha ne ta narka ta zo maka da shi na musamman, ga ta nan zuwa. Kaga nan ko da akwai wani abu, wane ya yi kaza ya samu aljanna, to ai ke ma sai ki duba ke kuma ya kuke zaune da mijinki. Ke ma kina yi wa mijinki irin yadda Khadija take wa mijinta? Ko a'a kullum sai dai in ya shigo, ina magi, ba a kawo magi ba, gashi nan an gama kunu ba siga, yara na jira za su sha ruwa, kai kuma ka dawo da ruwa. Yanzu kunun za a sha ko kuma sigan zan je in sayo. Mata masa na kirki ba su haka, ba sa takurawa mazansu da bani bani, in suna da shi su yi, in babu sukan manaja abin da ake da shi a ƙawata shi, a yi masa menene, sannan a zo da maganganu daɗaɗa. Kaga kunun nan siga ta ƙare amma ya fi garɗi. Kaga yanzu sai ka sashi haka, baka ga yara ma yadda suke kamar su yi wawa a kan shi. Ki ce a to ai a sayo ma dai siga, ai ke ce baki ga min ba da an sayo wannan siga. Amma yanzu ma za ka ji geron ne madara garɗi yake. Hakan nan aka yi shi, aka daka shi, da hannuna na daka shi ko da hannuna na nika shi. Kamar wata baiwa Allah na ce ta kawo mijin abinci, ta ce masa zauna ka ci abinci, tun da na ɗora sanwa nake tasbihi har na gama abincin nan na tasbihi, wannan abincin ka ci shi. Da tasbihi na dafa shi. Ta ɗora shinkafa misali, har shinkafar ta nuna da tasbihi. Da ta gama ta rufe ta ce kai wannan abu mai gida ce. Tun da na ɗora tukunyan nan nake tasbihi zuwa yanzu. Ai za ka ji zuciyarka ta yaya ne ko ma yaya abinci ki ai a ci wannan abinci.
In ma kana da wani ɗan uwa, kana ya ce masa bari in ɗan ragewa ne gaskiya tun da wannan abu da tasbihi ga wani abinci, amma dai matata ta ce da tasbihi ta dafa shi tun farko haka shi ko za ka ci. Shaje mana mu ci. Ko ka ƙoshi ka ci wannan abinci. Hanyoyin da za a bi a kyautata wa miji ba wai sai ya sayo nama ya jibge, sai ya sayo kankana ya jibge, sai ya kawo abarba ya jibge, sai ya ɗebo kaza ya jibge, sannan dole ne sannan za a iya ɗiban ɗan wani a dafa a miƙa ma ba. A'a, za ki iya ƙawata abin da zai faranta miki rai, faranta masa rai. Yayin ka duba duk da shi annabi ne kaza ne, amma abin da ta yi ai za ka ga kusan amrun adi. Inda za a zuba masa abinci, hatta mu yanzu ai da iyayenmu inda ko butar da ake zuba wa miji ruwa ba a zuba wa wani a ciki. Yanzu ko ba abu mamaki ne ba ka tadda ‘ya'yanka na alwala da buta. Ita ma ta yi alwala da butan, maza ma su yi alwala da butan. Shin wannan ma duk sunna ce? ‘Yan sunna? Baban kamar?
Zunubin mu ne yanzu ya mana yawa, ya kawo mana da
Ya cire mana tarbiya, ‘ya'yan ba sa tausayin mu, ba sa kaza ɗin mu. Mu ma mun bar sunna. Abubakar. Eh? Ran nan wa kawai muna wa mata karatu, wata jatuma ta fashe da kuka ta ce wallahi uwata har yanzu bata mutu ba, mijinta ta mutu. Jatuma ce tana magana tana kyarma, tana magana tana farfarwa, ta ce tana magana tana farfarwa, tana cewa wallahi jatuma ta bata mutu ba, babana ya mutu shekaransa kaza kenan, amma gadon da yake kwanciya har yanzu ba mai hawa kai. Ba mai hawa kai, zo ka hau. Yanzu ko za ka yi ka tada ‘ya'yanka guda bakwai, duk wanne na kwanciya kai. A kai suke kwana, a kai suke fitsari, akwai ba maganan fitsari ce to ina nau'in gobe ka yi musu magana, gadonka ana tsoron ka, me ya tsammani mai gadon? Ai za ka iya ce musu kada ku yi kaza, kada ka yi aboki da wani, kakki kuskuren ganki a gidan su wani, ba ke ba wance, ba kaza babu ‘yan gida kaza, za ka yi musu magana. To yaran da gadon ma suna kwana a kai, malam, butakka kuwa zai alwala da ita, kwanan ka na cin abinci, in an ci abinci wannan za ka ga an bar kwanan miji nan zai zo sai da yamma za a zo a ɗiba a kai kwanan gida a wanke sannan zubo maka abinci a ciki. In ka ƙoshi shi kenan. In ma ka mai da abincin gida ce to yau tunda ba za ka ci ba shi kenan bari a bar shi sai da asuba. Kaga an samu tattali ba. Ita ba ta san fushi kai ba. Malam, ka yi ɗan nisa ban jinka sosai saboda fanka. Ba su yi wannan, sun yi karatun, mu ne dai muka raina sun yi karatun galiban ne su in suka je jin karatu da gaske ji suke. Yanzu kuma mutum da littafi ma bai bi ta littafi. Yadda aka yi karatun nan ba haka za a rufe a je a ji. Ko an ji karatun malam ba a ji ba. Wani lokaci yadda ka san dai ba a bari, amma da ana bari ne ce kai karatun nan mutum ya ishe shi. Bari kama hanya kimsa cikin daji ma je mutu kawai duk ma inda je komai ma ta faru ta faru. Sai dai baban kamar zai ce zauna nan. Mu ta zama nan har sai Allah ya kaddara. In ma za ta ɓaci mu daina fita ko ina mu zauna ko iyakacin mu nan masallacin mu nemo abincin mu da mu zauna ciki har Allah ya karɓi rayukan mu. Za mu ci gaba da zama haka. Amma komai ya rushe. To amma in ka duba ai tana zaune kaga maimako ka duba fa ‘ya'yanta nawa. Malam da yawa. Yaranta nawa kun san attajira ce? Hatta ita ɗin nan sai da ta bawa annabi kaso kaya ije ya sayo kaya a ƙasashen waje ta haɗa annabi da manajanta. Yau ita ta yi abincin da kanta, ta ɗauko abincin da kanta. Yanzu kuwa ai in kana yadda ce zuba masa abinci, kafa ke shirme. Ballantana a ce akwai mai dafa abinci? Kila ma 'yan daudu ke dafa abinci. Eh? Ije ɗiba da kanshi. To, Amma ita ga ta fa attajira ce, mai kuɗi ce, mai mene ce, amma duka komai nata ta yadda mata annabi ce, tana masa irin wani ɗa'a na daban. An yi abinci irin na gida wanda ake ce fa ban da shi aka gaba abinci aka ce kai, yau dai bari a daɗaɗa wa bawan Allah nan. Aka dafa abincin na musamman, Jibrilu kansa na tunani me a ciki. Allah ya ga abin da ke cikin zuciyarta, ya aiko Jibrilu musamman, Allah na gaishe ta. Kaga irin wannan hidima da take wa manzon Allah, kuma ma albishirinta an ba ta ɗaki na zinari a gidan aljanna. Yanzu a ce baka zinari kamar nauyin ƙobe, sai dai miliyan 100. Zinari. Sai dai me duka ji ana miliyan 100. To amma ita ba wai a wa yake ba kai sai dai 200 da naira ne gaskiya dai ɗari ko uku ma. Sai dai miliyan 300. To amma zinari ne, ita da zinari aka mata gidan. Ka san ku akwai falo, akwai bayi, tun da gida ne za a ce duk abin da ka sani na gida akwai shi. Amma duk komai nasa na zinari ne. An mata bishara irin wannan hidima da take a mijinta, irin wannan tarewa manzon Allah da ta yi ga da'awarsa, ya je ya yi da'awa, ya yi da'awa, ba ma za a zo a ce masa ba ina kaza, ina kaza, sai dai a ce masa ga ɗan wannan ɗan ci ka ji ɗan sanye-sanye, ka ɗan huta ka ji daɗin gobe ka je ka same su. Ka ji daɗin tafiya da'awa. Ta ga yanzu kai malam Bahaushe, yaran Hausawa, ku bauta wa Allah kai ku haƙura da ko za a dalada muku babu shi. Kawai sai dai ka haƙura ka rungumi kaddara ka nemi aljanna. Sai dai kawai. Amma muna fata Allah ya juyo da hankalin 'yan matan wannan zamanin su ma. Allah ka juyo da hankalinsu. Yadda kake juyo da hankalin samari, to Allah ka juyo da hankalin 'yan matan duka gabaki da su dawo ko sa ɗan ji daɗin tafiyar da wannan da'awa. Amma masifa a waje, masifa a cikin gida, ciki da kai ta ko ina matsatsi ne. Amma dai ga ita.
Da bayanin da kai jiya, da bayanin da kai jiya mun karatu.
Hmm? Eh.
Shi wani abu da mutum zai yi shi, to da haka zai yi shi.
Wani abu da
Da mutum zai yi shi, kamar aure ko wani abu haka. Da mutum zai yi wani abu da ba haka zai yi shi.
eh da ba zai yi shi.
Saboda kai yanzu ba ma haƙƙin ku nema a gurin su ba. Abin da ake so, abin da ake kwaɗayi yanzu, ku tashi ku bauta ma Allah, wannan bautar ribar su ce.
Allah. To.
Amma in ma za ka yi lallai sun fi kyau za ka yi.
Sai dai hira, in ko ba hira ba to ko za ka ga an ƙirƙiro kayan faɗa. Kai kenan kullum. To tun da yake haka ne, ba magana wani labari mai daɗi, babu kayan tanɗe-tanɗe, babu kaza, to ka bani lokacin je gida ga iyayena ko ziyaran ma ba kyau. Kaga dai an yi mutuwa gari kaza ban je ba, an yi mutuwa gari kaza ban je ba, an yi aihuwa ban je ba, an yi haife-haife, an yi rashe-rashe, an yi wane ne, duka gabaki ɗaya ka hana ni zuwa. Kuma an kace a zuwa je ɗin kawo kuɗi. Kuma ko da misalin a ce a'a da kuɗin mu ma za mu je, ai ka kuma ka zama da Yusuf. Yanzu nan zaka ganta an ɗauke ta mashin an yi haka da an gwance tu. Kana zaune a gida ka ga an ɗan sauke matarka a kan keke na kai.
Kula wannan ya ji girgice ma za ta tambaya.
Me?
Kace mai tambaya ma ya ji girgice.
Me tambayan?
Ya tsara ruwan da ya kaga ta ba.
Sai dai mutum jiga tana sauka akan keke na ai sai mu ce wace to tsaya ya mai da ke. Mai keke na tsaya ka mai da ita. Ka sa in a waje kake zaune a wurin ka sa kulle ka kulle. Kai nan. Sai ka tsaya ka koma da ita. Saboda kake biya keke biyu. Don dai nan gidan bare shi ba. Sai dai Allah ya kiyaye ran da za a yi karo. In dai aka yi karo ko za a yi haka. Ya ko sauran wani gaɓon ya zo ya ce ka yi haƙuri. Me kake faɗi? Tukuna maimaita. Za ku kaji abin da za a gama. Sai idan ba ka da hankali ya koya ma hankali ran nan. Saboda haka nan ga duk irin wannan kyautar au sharabu. Fa idza hiya atatka, idan ta iso wurinka ta zo maka.
Duka wannan mun tsaya ne akan yadda ta shi wannan tunani nata ta shirya irin wannan abu yana daga cikin dokokin aure. Fa idza hiya atatka faqra alaiha salamu min rabbiha wa minni. Kai, wannan fa shi da kai. Ka ce ainihin ka isan mata da gaisuwar Allah da gaisuwa ta. Tunda Jibrilu ba zai magana da ita ba. Da Allah ba ta kai martaba yi magana da ta yi magana da shi ba. Amma ga saƙo daga Allah, a isar mata da saƙo. Allah na gaishe ta, dima na gaishe ta. Sannan banda wannan gaisuwa, wa bashirha bi baitin fil jannati min qasabin. Kai mata bisharan gida na zinariya gidan aljanna. Gidan zinari. Hai, gidan zinari. Ya kamata kai ƙoƙari ka ziyarci ɗan zinari nan wata rana, wata munasaba, kar ka tafi kawai ka je don fuzulu. A wata munasaba da ta haɗa ku da mai zinari, ka ce masa da Allah akwai zinari nan naku da kake saidawa, ina yake? Yanzu wannan nawa kenan? Ba fasa ya zanye ba. Ka je kana ce min dakuna kaya. Ba sai zan yi ba, ni gani kawai nake so in yi. Sai idan yake ka duba ka gani, ce to yanzu irin wannan ne aka haɗa aka gida da shi. Ka ga fa mace na sa ƙarfe na miliyan 5 a wuyanta fa. Ƙarfe. Ta iya ɗaukan shi. Zinari. Lahira? A to da kyau dai akwai bambanci dole, tunda na can ya bambanta da nan. Amma na wannan duniya ka kalli nan duniya, tunda misalin duniyan nan da aka da zinari mu aka ba mu misali, sai ka kwatanta ka gani. Ka ziyarci masu saidawa ka su fito maka da wani ɗan kunne na zinari. Ƙarshen da ya ce maka wannan miliyan 5 kenan. Da ɗan da sarƙar da kwaɗan sarƙar da ɗan kunnen da zoben da ake sawa set ne miliyan 5 kenan. Wanda da za ka samu tuwon miya, tuwo da miyan kalkashi ka sa a ciki za ka haɗe su. A ta nema ana ina zinari na ce na ki. A tsaya a yi caji, ce a yi caji. Sai dai kawai saboda za a lahira. Tun da za a lahira ka kata ba. Amma dai za ka iya haɗe shi. Irin abun a ce nan wanda iya ɓoye wannan zinari a nan cikin mu za mu ba shi kaza. Shi kenan. Kai ka samu tuwonka kawai da miyan kalkashi ka sashi a ciki ka haɗe. Sab zai haɗe. Miliyan 5 a cikin ka. Ka koma gefe ka sha kayan gudawa. Amma fa wannan gudawan sai da yi ta afo. Ce subhanallah. To amma nan ku dawo cikin hankalin ku, an dan fita. An dan fita ɗaki ne aka yi wa don ka san wai ɗakin zinare, gidan zinare, wai ko irin ko wancan tambayan da yake kenan, wai wannan na zinarin ko na zinari ne can wanda bai da kima. Wannan zinarin mai kiman. In haka kake nufi, tunda tambaya ta kan zo ma baka gane mai mutum yake nufi ba, sai ka bashi irin wata amsa. Ka ji tambayan ba ba gane ma'ananta ba. La sakhaba fihi, ba hayaniya. Kai hisa ke cewa za ka da yan aljanna ba sa surutu tun daga duniya. Duk inda aka bai yawa kwakwazo da surutu da me fita daga wurin nan, ba alheri a wurin. Wala nasaba. Bukhari fi da hadisin. Na huɗu a gurguje, aljannatu mugriyatun wan naru muhishatun. Ita aljanna tana zaburar da mutum, kaman tana zugo mutum ne. Amma wuta kan ita kan memuni ne, sunanta ma kanta ba daɗi. Walakin aina lijami shahawati, ina linzamin sha'awa, ainihin wal makarihi. Ma'ana in an ce aljanna mukuriya tana zuga bayan ta ɗin nan ƙyale-ƙyale ne mai fisga mutum zuwa ga ainihin abin nan. Ya zo cikin sunan wal masnad min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala lamma khalaqa Allahu aljannata wan nara arsala Jibril ila aljanna. Da Allah ya halicci aljanna ya halicci wuta, sai ya kira Jibrilu zuwa ga ɗayansu musamman, ya ce zo ka je aljanna Jibril.
Yace unzur ilaiha wa ila ma a'adattu li ahliha fiha. Ka duba aljannan nan, ka dubi abin da na tanada wa bayina a cikin aljannan nan. Shikenan Jibrilu kasan dole je. Jibrilu ya tafi, faja'aha fa nazara ilaiha, ya duba zuwa gare wa ila ma a'adda Allahu li ahliha, ya duba abubuwan da Allah ya tanada wa 'yan aljanna. Qala faraja'a ilaihi fa qala wa izzatika la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Na rantse da girman da kake da shi, ba wani mahaluki da zai ji labarin wannan aljanna sai ya shige ta. Fa amara biha, ya sake tura jami'ai masu aikin aljannan nan, ainihin fa huffat bil makarihi, aka kewaye ta da abubuwan kyama. Faqala irji ilaiha, ka koma ka gani, fanzur ila man a'adattu li ahliha, abunda na tada dawa yan cikinta. Qala faraja ilaiha fa idha hiya qad huffat bil makarihi, an kewaye ta da abubuwan kyama. Yau baka gani ba mutum zai zo masallaci, zai zo fa sallar magariba, shi in yi sallar magariba ya fita ya hira, a zo sallar isha ya shigo masallaci ya yi sallar sa gana ya tafi gida ce na je masallaci. Saboda ransa da zuciyarsa ba sa ƙaunan su shiga ɗakin Allah. Yana shiga ɗakin Allah zai ji ya gaji, abun duniya ya ishe shi. Ko da misali yanzu a ce maka huɗu wannan kyanta a tsaya haka, ko da mutum ba zai je ko ina ba, batta haka. A huta bil makari, ya zaune fa kake kawai. Farja'a faqala wa izzatika laqad khiftu alla na tsorata Allah ya dakhulaha ahadun. Hai aljanna nan na gaba wanda zai shige ta. Ya koma qala idhhab ila an-nar, ka zo ka je wutan ka duba ta, wa ila ma a'adattu li aliha, abunda na tanadawa 'yan wutan na azaba. Fa idha hiya yarkabu ba'daha ba'dan, sai ga sashi na hawa kan sashi, nan ya taso ya mamaye nan, can ya taso ya mamaye nan. Faqala wa izzatika la yasma'u biha ahadun fayadkhulha. Ba wanda zai ji labarin wutan nan ya shiga tun da ya san wannan bala'i. Ka dubi in ana ce Allahumma inna na'udhu bika minan nar, kai waccar wutan ce wallahi ita nunkinta ne ma ba wannan ba. Fa amara biha fa huffat, aka ba da umarni aka kewata bi shahawati, da kayan kyale-kyale, kayan kallo, kayan shafe-shafe, kayan ɗaure-ɗaure, zage-zage. Faƙala irja ilaiha, faraja ilaiha faƙala wa izzatika laqad khashitu an la yanjiwa minha ahadun illa dakhalaha. Allah na tsorata wannan wutan nan fa ce kowa sai ya shige ta. Allah a taƙaice dai sakamakon waɗannan bayanai guda huɗu ke ko fajahid nafsaka, ka tsaya ka yi faɗa da ranka. Hisa nake ce muku na so na ƙarsa jihadin ran nan, wanda mutum zai tsaya ya yaƙi ransa, wannan fa shi ne ake ce masa jihadun nafs. Ka tsaya ka yi wa ranka faɗa ya muslim an shahawatil muharrama, daga ƙyale-ƙyale na haram. Wa sabbirha, ka haƙurantar da ranka alal makarihi almusahibati litta'a, wanda suke haɗe da fa zaka rihanul janna, wannan shine jinginan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamin. وفق من شاء لطاعته فاجتباه وهداه، وأضل من شاء بحكمته وعلمه فأبعده وقلاه. وأشهد أن لا إله إلا الله العليم الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمين اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من نعيم الجنة كلما خطر ببالك وحلق إليه خيالك، ففي الجنة أعظم من ذلك. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يقول الله: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. واقرأوا إن شئتم: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وفي الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. واقرأوا إن شئتم: وظل ممدود. وموضع صوتي من الجنة خير من الدنيا وما فيها. وقرأوا إن شئتم: فمن زهزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. رواه بهذا السياق واللفظ الترمذي والنسائي وابن ماجه وصدره في الصحيحين. سادسا، هل تدخل الجنة بالعمل أم برحمة الله؟ المتقرر شرعا أنها تدخل برحمة الله، كما قال صلى الله عليه وسلم: لن يدخل أحد عمله الجنة. وفي لفظ: لن ينجي أحدا منكم عمله، ولكن العمل سبب في دخول الجنة، كما قال تعالى: ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. قال العلماء رحمهم الله: والجمع بين الآية والحديث أن النفي الذي في الحديث هو نفي المعاوضة التي يكون فيها أحد العوضين مقابلا للآخر، والباء التي في الآية هي باء السببية التي تقتضي أن العمل سبب لدخول الجنة وإن لم يكن مستقلا لحصولها. إذن لا بد للجنة من عمل ابتداء، ولكن رحمة الله بوابة للدخول في نهاية. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙonsa ya ƙala tsira da aminci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ci gaba da wa'incan waƙafatu na biyar, ni'iman aljanna. Ka yi tunaninta. Ni'imar aljanna shine kullu ma khatara bi balik, duk abunda ka taɓa tunanawa mai kyau, ka taɓa tunanawa mai daɗi, ka taɓa tunanawa a aljanna, to akwai shi a ciki. Wa hallaka ilaihi khayalu, saƙe-saƙen kama ya ratayu da shi. Fa fil jannati a'azamu min dalika. Duk abun da kake tunani na daɗi, abun da kake tunani na kyawu, abun da kake tunani na kaza, a aljanna akwai wanda ya fi shi, na aljanna ya fi shi. Labari ya zo daga Abu Huraira, Allah ya daɗa masa yarda. Ya ce ma'aiki ya faɗa mana, ya Allahu a'adattu li ibadi, hadisi ma qudusi ne, na tanada wa bayina na gari masu yi saboda Allah, masu yi kuma yadda annabi ya ce, ma la ainu ra'ad, abin da ido bai taɓa gani ba, shi na shirya masa, kunne bai taɓa ji ba.
Dakaru ma ba abu da suka taɓa su, duk da dai akwai wanda aka girmama shi aka taɓa binne shi da takobi na ƙasa na huɗu. Wannan dai dai da karu na wanda aka binne shi da takobi. To amma dai ba shi batun da za a kulle annabi da takobi ba. An bashi wasu sun gada. To kakkace sai gurinka da shi za a binne ka, digar ka kai mata alama da kuma an yi alama, an yi alama ne a duniya ko ne zai ara ya koyi ya ki baka. Ana nan Allah ya ɗauka da ce wannan ce kuma dole a baka. To haka to idan Allah ya karɓa wannan abun da kuke ganin sa wasa wasa kamar yaya, tun da me a yanzu aikin Allah ne za mu yi ba na ayyuka ba da su ne za mu ne mu mutu ai kaga teburin ne da diga da fatanya ta sa ka gaba a yawo da roba. Ko ka ga mai roba masallaci yana fi sabilillah. Jama'a banka kaza kaga ba ta yi, muna neman taimako ga bankan da kowace ta saboda teburi, saboda diga, saboda kwano, saboda menene, ai kaɗan ne daga aikinsu. Domin su waɗannan masu waɗannan kwanuka da masu waɗannan digogi da masu waɗannan ma'aikata da masu waɗannan garmuna su ne nan ce me abu yi ga gonan mutane cewa su ba su. To ai duk kare da ba ce ayi ba. Tunda mutum ba zai je da kanshi ba. Saboda haka nan amfanin teburin ne, amfanin digar ta sa yanzu ba ka da kai da ruwa. Ko a kowace ba za a yi ba, wanda ya ga dama zai taimaka fi sabilillahi ga nan ya zuwa kanka zuwa kawai. Ka riƙe kuɗinka. A ran da aka ce ga wani gida an ajiye a ba da dubu kaza ko miliyan kaza saboda a ƙara wa masallacin nan faɗi, to ran nan kawo. Ba mamaki ana ajiye ruwa ma an ajiye takardu huɗu ba sai an fara kuɗi. Gaban kamar ina saura da ka rage. Riga ɗaya za ka riƙe, sauran duk saya, amma ba karɓan kaya. Ƙaranci ka haɗo 100,000 shi ne za a iya karɓa. To wannan da zuma na ga wani mai bara baya karɓa sai naira 100. Wasa wasa wani yana da mai zama gaske. Ni yanzu ne ma fito ne da shi yawan sa dai yanzu bisa ya ɗan taɓa gaba ba. Aka yi a raba shi da niyyar wanne ne. Shi to bai ba ba to ka da ni. Tun da ni ba na ɗaya ne zai faɗa kai ce ba. Aka ce to ba aka ce to sake shi. To in ko aka ba shi naira a yanzu kun je ɗari sai ɗari. Domin mun samu yanzu kaga in aka tashi neman taimako a sai ɗari. Amma ba tashi nema ba. Kai ta tara wa in ba ka kuɗin ba zai mai ke sai abinci. Mu kuma kaga an sai gidan ka zo kai sallah ba a riga ciki. Sai a tara kuɗi ga ita tara ba ita tara kuɗin mu na kuɗi lahira. Ka tara ko ka yi sadaka da wani ake a'a wata rana za ta bashi ana nan za ka ji an ce wata rana ana neman ka. To shi ke nan lokacin sai ka amma yanzu ceburi da diga da garma da fatanya ta tare mana waɗannan ayyuka. Duk da wasu masu kan keto da a ajiye na garma ma ajiye na fatanya ɗan wannan ne zan yi shi. Wannan ce ɗan wannan ne zan yi shi. Masallacin da ne aka samu ya aiki a gama wani zai saye shi. Mun je ban taɓa samun wannan ba, ban taɓa jin wannan ba, amma sai abu ya faru. Wani yawan Allah ya zai zuwa shi. Ya shi aka samu wannan waya. Shi an sa ta a lokacin da shi amma ba ta yi kyau. Ta yi kyau. Na ce gaskiya ai ta fice ya sama dole ka je ka je ka je sai sake biyo ne ɗaki. Wai ta nawa ce ina son sayar ta. Sauran kuɗin da aka ɗebo aka yi wannan a mayar da su a wurin da aka yi. Kuma ya kawo kuɗi da wani. Ai mu ma ana kai wannan imani. Ai aikin a gama ya sayar da aiki. Sai dai ku yankali da yan damfara. Tunda irin wannan aikin ana iya sayar da shi a mutum 10. Wannan ya zo a sayar masa, wannan ya zo a sayar masa, ana ce masa imani a A dai bi a hankali, imanin ya yi yawa haka kawai yanzu mu macuta. Ba gaskiya tare da mai gare mu sosai. Macuta sun yi yawa. Don wani na nan yanzu yana cizon ya sa ina wani wallahi a sake sai da shi, a sake sai da shi, a sake sai da shi. Sai ta kawo kuɗin kawai. Ina ma ni ne, ni a ajiye ba a samu kuɗin. In ba ku da buƙata ne ina da buƙata. To ce da kanka. Mu ma mu ce da kanmu. Addinin mu ne yau ce ba mu haɗu ne. In ka zo nan lokaci kamata mutum ne. In ma ka zo nan za a yi sallah a gama, ka yi roƙi mutane kana da ciwon baya, kana da ciwon kafa, duk ka bari ka gaya wa Allah tun daga yanzu. Ka ce Allah na zo masallacin ka, na zo wurin bautar ka, kafa na na ciwo, Allah ka bani lafiya ko ka bani yadda zan yi, kai shiru ka gani. Saboda haka nan mawdi'u sawti min al-jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kaga kana kama ka je ka tattara rigarka, ka tattara fatanyarka, ka tattara kaza ɗinka, ko da ba a kira ba. In ba a yi baka jira nan da aka je ba, Allah ya gani yau. Wa qara'u in shi'tum aya ne faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. رواه بهذا السياق واللفظ للترمذي هو كشي. نشد هل تدخل الجنة بالعمل أم بالرحمة أو برحمة؟ Shin ana shiga aljanna da aiki ne ko ana shiga aljanna da rahama? Ko da duka. Kun san akwai hadisai masu nuna ba mai shiga aljanna sai da rahama Allah. Ayan da muka fara buɗewa da ita a ce za a samu aljanna bi ma kuntum ta'malu. To da me za a shiga aljannan nan? Dan bai kamata mutum yi mummunan fahimta ba. Al-mutaqarrar shar'an annaha tudkhalu bi rahmatillah. Ana shigan aljanna ne da rahmar Allah. Kama qala sallallahu alaihi lan yadkhula ahadukum amalahu aljanna. Lan yadkhula ahad amalahu. Aikin babu wani da zai iya shiga a aikinsa ya shigar da shi aljanna. A wani lafazin lan yunji ahadan minkum amalu, lan yunji ahadan amalu. Aikin wani ku bai iya fitar da ku daga aljanna da wuta, bai iya da ku. Walakin al'amalu sababu, amma shi kuma aiki sai zama hanya, sababi ne fi dukhulil janna. Don ko da Allah zai kai mutum aljanna in bai da aiki Allah bai kai shi aljanna ba. كما قال تعالى ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Malamai suka ce wa jam'u bainal ayati wal hadith, hada tsakanin ayar da hadisi, annan nafaya alladhi fil hadith, korewa da take cikin hadisi huwa nafayul mu'awada, kore biya. Ma'ana aljanna da za a ba mutum ba aikinsa aka biya shi ba, aikinsa bai iya cancantar da shi ya sai aljanna da ladan aikinsa, bai iya sai masa aljanna. A yau bai muqabilan lil akhar, kamar yadda mutum zai je kasuwa da kuɗinsa ya sayo yaji. Wal ba'u التي في الآية بما كنتم تعملون إن هي باء السببية. Dan haka nan aljanna ba a iya sayanta, amma aiki shine sababin samun ta. Allati taqtadi anna al-amala sababun li dukhulil janna wa in lam yakun mustaqillan li husuliha, ko da aikin zallan bai samar da ita. Idan la budda lil jannati min amalin ibtida'an, ba makawa da aljanna sai an yi aiki, dole sai an haɗa shi da aiki. Ba magana ka ce mutane su kwanta su sha baccin su aljanna ta mai rabo ce, tun da ya kwanta ya bacci ya yi na ya nuna bai rabo aljanna. Walakin na rahmatallahi bawwaba, rahmar Allah ita ce ‘yar ƙofa lidukhul fi nihaya. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من جميع الذنوب والخطايا.